Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkam da zuwa Bash Trading Hub. Me ake nufi da Bash Trading Hub? Ma'ana wata academy ce wadda take koyar da crypto trading, domin wayewa da mutane akan me Bash Trading Hub ta kunsa kuma me take. A cikin Bash Trading Hub, ina wanda suka sha shiga hannun yan damfara ko in ce scammers, wanda za su koyar da su trading, ba su koyar da su trading yadda ya kamata ba? Ina wanda yake da buƙatar ya koyi trading, in dai trading yake so ya koya? Ina wanda yake karɓar signal, yana buƙatar shi ma ya koma yana bawa kansa signal? Ina kuma mai sha'awa ko kuma beginners wanda suke so su fara trading? Su tsaya su saurari bidiyon na from scratch, ma'ana daga farko har ƙarshe. Muna koyar da crypto trading, spot, future, staking, etc. da sauransu. So zan baka proof a cikin wannan bidiyon da irin abubuwan da muka yi achievement mu a kan trading, ma'ana akan trading da muke, me muka yi achievement akan sa, saboda in ana mentality namu na mutane, idan kana abu akan iya cewa me kai achievement, waye kai a ciki. A cikin wannan bidiyon kafin tun daga farko zan gaya maka insha Allah. Mun tanaji malamai ɗaya, biyu har guda bakwai. Mun provide din malamai guda bakwai. Ba mutum ɗaya ne zai karanta da kai ko biyu ko uku ko ya ce ya karanta da kai ba Bash Trading Hub. Musamman kai da kake beginners, idan beginners ne kai, akwai malami ɗaya, biyu, uku zuwa malami guda bakwai. Course guda bakwai za ka karanta a Bash Trading Hub. Mun provide din da mai ƙarfi da mara ƙarfi da beginners, duka za su iya. A cikin wannan bidiyon insha Allah zan provide din kwasa kwasai, za ka gansu duka course din da za ka je ka enroll. Da haka ka bi a cikin wannan bidiyo ka ga me ya kamata ka insha Allah.
Kamar da kake gani a nan gurin ba, in kana so ka zama ɗalibi a cikin Bash Trading Hub, abu ne mai sauƙi. Just abin da nake buƙata ka yi a nan shine ka je ka creating account, Gmail account kamar haka. Kaga wannan email nawa ne. To na creating email. Me na gaba? Abu na gaba shine zaka zo ka rubuta me a Chrome browser, zaka rubuta Bash Trading, sai ka sa Hub, ka ganta trading, sai ka sa babu space, sai ka sa hub hub, sai mu zo mu sa .com .com, sai mu danna enter. Idan mun yi daidai tukuna, insha Allah za ga site nan ya buɗe yanzu immediately. Kaga ya riga ya buɗe, ba me ya riga ya buɗe maka. So me kake da buƙata a nan gurin yanzu? Creating account. Ba wahala, ka taba sign up ko in ce ma sign in nan. Baka da account, ka taba sign in. So abin da zaka yi nan gurin, zaka zo, ba ruwanka da wani abin da ka gani, ka taba mai create account. Kana taba mai create account, zai buɗe maka kamar haka. Ana da buƙatar ka zo ka saka mai select code. Idan aka ce ma code, ɗan wanne gari ne kai? 111 plus 123 shine Nigeria, na ɗan Nigeria ne kai. Sai ka zo ka sa mai email address naka. Kana saka email address, sai ka sa first name, last name, sai mai password. So abin da nake so ka gane a nan gurin, idan kai wannan matsala ta farko, kana taba wannan, za a ce ma ka je cikin email ɗinka, an tura ma da saƙo, an yi maka creating account. Ma'ana an ma creating account shine a sorry, an tura ma da mai verification code. To wani blue rubutu ne zai fito, za ka yi ce ma verify here. Kana taba verify ɗin nan, account ɗinka zama successfully. Ina da account yanzu, login zan je in yi. Misali ni yanzu ina da account, gashi nan, kawai sai in taba in yi haka. So account nan zai shiga yanzu. Misali bayan an tura min sako a email ɗina, na je na taba wannan rubutun blue da aka ce ma verify your account here. Kana tabawa zai ce ma ya verify. To abu na biyu da zaka yi shine zaka zo kai watching course. Wait, kai waye tukunna? Ma'ana beginners ne. Idan beginners ne, wannan shine course ɗinka number one. Course ɗinka number two, sai ka je ka ce over all, viewing all courses. Yanzu mun riga da mun zo inda za mu yi viewing ɗin all courses. Ok, wannan course ɗin naka, in kai beginners ne, shine course ɗin da ka fara na JR Khalifa number one, Ahmad shine mai number two. Sai ka zo ka gangaro ka duba wannan course ɗin na technical analysis, gashi nan, Man Nasir number 2, number 3 kenan. Sai ka yi wannan number 4. Sai ka dawo ka zo ka yi wannan courses na mai yadda za ka koyi trading da news. Sai ka sako kuma ka zo ka yi risk management. A ƙarshe za ka sako ka zo gurin CEO, yadda ake zama profitable trader. Idan kai wayannan kwasa-kwasan, insha Allahu muna da yaƙinin ka zama real trader na zaman kansa. Sai dai ka je ka ta gogayya da trader domin ka samu more experience. Kuma in Allah ya ka bi doka da kanka, za ga kwasa-kwasan nan suna updating din kansu kuma ba sa expire. Ka sani idan ka siya wannan course a wayarka, ka siya a wayarka kenan, ba zai yiwu ka siya wata waya ka je ka sake login akai ba. Rule number one kenan. Sannan rule number three shine, number two shine, course nan baya expire, no expire, baya expire, insha Allah baya expire. So abu na gaba yanzu, ya zan yi in siyi courses? Shine ina taba wannan, zaka ka siyi courses. Kaddara wannan kawai kake da buƙata, ba ruwanka technical fundamental ba ka so ko. Sai in taba ce buy. Na taba buy kamar haka, so zai buɗe min kamar haka. Akwai abin da ake buƙata. Idan ka zo nan gurin ko ga course din ya zo, da ka zo yanzu sai ka zo ka ce processing.
Sai ka taba processing. In ka taba wannan, sai ka taba processing check up nan, sai ka taba kamar haka, sai ka zo na ƙasa, gashi nan, sai ka zo ƙasa gaba ɗaya, sai ka taba mai buy. Amma kafin kai wannan, ana da buƙatar ka selecting payment. Zan biya da Paystack ne, kun gane? Sai ne clicking Paystack, gashi nan a nan gurin. Wannan gurin shine Paystack, zaka biya da Paystack. Kaga na clicking da Paystack. So idan ka lura a nan gurin, gashi nan zai gaya ma yadda zaka yi. Sannan kuma zaka zo ga address. Na farko dai zaka zo ka sa address ɗinka, zaka sa mai address inda kake, sai kuma select country, a Nigeria kake kuma ba kuma ka sa
Okay, za ka sa country ɗinka. In ka ba country ɗinka ba, ko a wani gari kake, sai ka sa others.
Sai ka zo ka sa mai, za ka sa select city, me yake da suna, zip code, phone number. To abin da ke so ka phone number nan, da ka je garin ku, misali kaga BUK, na ce BUK zip code, a local government ɗinku zip code, haka za ka rubuta. Kaga shi nan a nan gurin su rubuta mun zip code. Zip code din shine gashi a nan gurin. Kawai sai na kwafa zip code din, gashi a nan gurin 111001, sai na kwafa, sai na zo na zuba a gurin inda aka ce na saka zip code nan gurin kenan. Kana sakawa, in ka je by the next, ka je kai purchasing, insha Allahu course ɗinka zai tafi inda ake buƙata. Ma'ana course ɗinka zai processing, za ka sa kuɗi a Paystack, kana sakawa immediately course zai buɗe. To ya ake ana karatu a courses? Ya ake ana karatu a courses? So ka duba Twitter handle namu, TikTok na Bash Trading Hub, ka duba mai a YouTube namu, akwai ƙananan bidiyo za ka ga da ake karatun ma shi a karan kansa. Za ka ringa bin course da kama buɗe, za ka course lesson 1, lesson 2, har lesson na ƙarshe. So idan kana buƙatar ka kwatanta namu, akwai namba mai 080, ko kuma ce in ka je ƙarshen site ɗin nan akwai namba ga sanan mai 08069H49170. Sannan za ga akwai ta namba still kuma mai 0h144H52944. Insha Allah wannan shine full address namu. Don nake cewa ka ƙarshen bidiyo, Bash Trading Hub sign out.